Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'id, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa masu kallon mu da sauraron mu, barka da warhaka, barka mu da sake saduwa a wani bidiyon na daban. Ni ne Ammar Abdul Mu'min Muhammad. Yawa, kamar da muka saba, muka ɗauka ɗan darsa ko ɗan bidiyo ko ɗan bayanai akan hukunce-hukuncen azumi na watan Ramadan. Yau da iko Allah subhanahu wa ta'ala, a wannan bidiyo mai albarka za mu yi bayani akan sharuɗan ingancin azumi, ko kuwa mu ce sharuɗan karɓuwar azumi. Ma'ana akwai wasu sharuɗa a musulunci wanda sai in wannan sharuɗa ɗin sun samu karɓuwa sannan shi azumin zai samu karɓuwa. In dai aka rasa ɗaya daga cikin wannan sharuɗan ko, to babu azumin. Shine condition de validité du jeûne. Ma'ana wasu sharuɗa ko mu ce wasu dokoki wanda aka gindaya a musulunci, sai in sun cika full san san ka cika so ne tukun azumin zai ma zama mai karɓaɓɓe. Yawa, wani sharuɗan guda biyar. Na farko shine al-islam. Dole ne azumi ya kasance kai musulmi ne kai. Duk arne yanzu da za ka yi ridda yau, kana musulmi yau ka faɗo wata kalma ka yi ridda ka bar musulunci, wala in ka shekara kana azumi aikin banza kake, sport kake kawai ta yunwa, amma magana Allah ya karɓa, Allah ba zai karɓa ba. Dole sai an samu sharaɗin kai musulmi ne. Eh, kai mai azumin ko musulmi ne, to azumin ka yayi. Amma in ba kai ba musulmi ba ne, ka yi ridda ka bari, daga cikin abubuwan da suke sawa mutum ya yi ridda ka yi ɗaya daga ciki, to ko ka azumi Allah bai karɓa ba. Ko kuma arne ya ce kawai saboda don in kuna azumi abin yana burge ni, bari ni ma gobe ku bani in ci sahur in yi abin da Allah ba zai bashi lada ba ko na biye. Da haka sai sharaɗin musulunci ya samu. Sharaɗi na biyu shine albulughu aw tamyiz. Dole a samu balaga, alƙalami ya hau kan mutum, ko kuma mu ce ainihin mutum ya balaga. Dole in yaro ne ya zama ya balaga tukun Allah ya karɓi wannan azumin. Sharaɗin ingancin sai in ya balaga. Dole kuma haka in yarinyar iya mace ta kai alƙalami ya hau kanta. An lura ko? Bai zai ba yaro ƙarami dan shekara 7 ya ɗauki azumi, in ya dan sha kwana dan sha kunun shi ce na azumin rabin wuni. Kaga wannan azumi nan da Allah bai karɓa. Dole ya samu albulugh aw tamyiz. Amma ba laifi ba ne ku uwaye ku riƙa zabar su da ɗiyanku, kuna kwadaitar da su azumin. In lokacin sahuri yayi, a dan tada yaro yayi sahur, ayi sahur da shi. Duk da ma in ya ci abincin da wuni a dan ƙyale shi dai, kar a matsa mishi, a haka na hal ya koya. In an zo buɗe baki a ce to yau wa azumi ana mamma na yi, a ce to shikenan, sai ka dan samu cinyar kaza uku ka sa mishi. Waye bai ba mamma ga wancan bai ka same cinya ɗaya, wanda yi ka bai cinya uku, wancan wanda bai ba ka bai cinya ɗaya. Kaga a nan gurin kayi renforcement, ko mu ce ka ƙarfafa ma yaro ya gane me azumin na muhimmanci, sai ga yaro ya taso abin ya saba a jikin shi. Domin uwaye da suna kuskure, sai a ƙyale yaro sai in ya balaga kai shekara 17 ko yarinya ta kai shekara 15, sai a riƙa mata azumin. Kaga wannan matsala ne. Dole ne a tasar a tarbiyyantas da yaron da azumin, tunda shi azumin na rukuni ne na musulunci, ko kuma ɗanka ba kayan raba ya zama kahuri, dole sai ya musulunci. To ai sai ka sabar masa da wannan rukunin yanda in ya taso ya saba dama. An fahimta? Da haka sharɗi na uku shine al'aqal, hankali. Idan mutum ya fita daga hankalin shi ba azumi. Dole samu akwai hankali a tare da kai. Mahaukaci azumi ina azumi kaga babu. Dole za a samu al'aqalu, hankali. Domin idan mutum ba shi da hankali ba za a karɓa azuminsa ba, saboda zai iya yin abu unconsciously, ma'ana inconsciently yayi wani abu, ya sha ruwa saboda yana cikin hauka, ko ya dan ci abinci shi ya mance. Da haka sharɗin ingancin azumin dole a samu hankali cikakke, ba ka ɗume ba, ba ka zama mahaukaci ba, hankalinka yana tafiya yana dawowa ba, ko ka samu ciwon hauka na iska ka dan haukace daga baya amma ruku ya ga dawo. A'a, dole a samu hankali. Sharɗi na gaba na huɗu shine al-qudra, iko. Jama'a, iko sai da iko. Sharɗi inganci azumi sai da iko. Idan babu iko yin azumin, azumi bai zama sharɗi a kanka ba. Me iko? Baka da lafiya, kaga nan baka da iko azumi, kar ka ɗauka kana ta shan wahala kana kaza ka dan ci kaza. A dole a samu al-qudra atamba, ma'ana iko cikakke na kai azumin. Allura na biyar daga cikin sharɗin azumi shine at-tahara, tsarkaka. Wannan kuma ya shafi mata ne, musamman ma masu jinin al'ada da biki. Kina samun jinin al'ada ko da gab da magariba ne, to ba azumi. In dai ranar bata wada ba, babu azumi. Ƴar uwa, kada ce a to ai malam saura minti 5 a sharuwa da ko masu dabarar wannan, ai saura minti 5. A kawai haƙuri zaki, Allah ya baki ladan wahal da kika sha na wunin. Amma maganar wai jinin al'ada yanke miki saura minti 2 ma.
Kaddara cewa jinin al'ada ya keto miki saura minti 2 a sharuwa, babu azumi. Haƙuri zaki kawai, Allah baki da wannan niyyar. Da haka idan aka samu jinin al'ada ya sako miki tsakiyar rana ko kusa da magariba ko bayan asbab ko kuma jinin biki ya zo miki, to a nan gurin ba magana azumi fa. Allah baki haƙuri, ranki daɗe, sai bayan wata Ramadana kirama. An lura da haka sai an samu tsarki. In kika ce a tunda na saura minti 2 kawai yayi, wallahi bai yi ba. Saboda sharɗin inganci azumi sai an samu tsarki, ke kuma baki da tsarki, jinin al'adar ai ya zo, inda bai zo ba ne ba ai, inda misali sai da aka sha ruwa ya zo, to kin ga wannan ba damuwa, amma ba a sha ba ai. So da haka wannan su ne sharɗin inganci azumi guda 5 insha Allah. Aiwa ku ci gaba da bibiyan mu insha Allah, inda a darasi na gaba za mu bayanin wasu sunnoni masu tsoka da ya kamata musulmi ya san su akan azumi in Allah ya yarda. Da haka wannan bidiyo dan uwa kullum muna faɗan ka samu irin wannan bidiyo na alheri ka yada zuwa ga ƴan uwa abokan arziki, musamman kusan watan Ramadan mutane na buƙatar irin wannan karatun. Tura su fa'idanta ka samu ladan su tun ka hai ashirin azumin ma. Sai kaga in suka yi aiki da wannan rukunnan ko da wannan sharɗan ko a cikin azumin su ko, ka iya samun kamashin lada na azumin da suka, saboda sun tabbaka wannan abin da ka tura musu suka ji suka karu. Da kalkai wasa irin wannan yaɗa bidiyo na alheri insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.